Hamayya ne suka je suka kitsa wannan ƙarya, suka kitsa, suka yi rawar, suka yi tsallan, suka ce wai akwai wasu mutane guda tara daga mazaɓar Ganduje, bayan ƙarya ne. Wannan maganar da kake faɗa ba ma gaskiya ba ne. Ba wanda aka dakatar, domin EXCO ɗinmu guda 27 muna tare da su, kuma za su nemi hakkinsu na wannan sharri da aka yi musu.
Amma wanda ya karanta takardar cewa sun dakatar da Ganduje fa ya kira sunansa a matsayin shine ma legal advisor na jam'iyyar, gashi nan Haladu Gwanjo kuma shine halastaccen legal advisor. Kara ce daga yanzu bayan ɓullar wancan abu kuka canza su.
A'a, to Haladu Gwanjo muna tare da shi, ya zo ya kawo ƙara wajen mu, kuma in Allah ya so ya na tabbatar maka za mu ji masa hakkinsa. Ya zo a fusace kuma ya yi mana rantsuwa, ya ce wallahi tallahi bai je wajen ba, ba su yi magana da shi ba. Kuma don Allah ina roƙonmu da mu kwato masa haƙƙinsa a wajen wayannan mutane azzalumai maƙaryata. Kuma in Allah ya so ya yarda za ka gani za mu je kotu don neman haƙƙi na wannan ƙarya da aka yi masa.
To mai girma sakatare, idan ba shi ba ne wane ne kenan?
A'a, to ai mutane, wato ka gane ko, abokan hamayya ne suka je suka kitsa wannan ƙarya, suka kitsa, suka yi rawar, suka yi tsallan, suka ce wai akwai wasu mutane guda tara daga mazaɓar Ganduje, bayan ƙarya ne, babu waɗannan mutane.
To suwa kuke zargi da kitsa wannan abu haka?
Abokan hamayyar.
Kamar daga ina?
A ko daga wata jam'iyya 'yar karama haka wanda ba su yarda da hukunci na Ubangiji ba, ko ba su gode wa Allah abin da yi musu ba.
A Kano akwai wata jam'iyya karama da take hamayya da APC kuwa?
Akwai mana.
Kamar wace?
Yanzu irin jam'iyyu ɗin nan wa'anda in ka wuce Zaria babu su, irin wayannan jam'iyyun.
So kuke zargi sun
Eh, su muke zargi ƙwarai kuwa.
To ana magana akwai rikici dama na cikin gida cikin jam'iyyar ku, kuma kuke so ku goga wasu kashin kaji, ba za a iya cewa wannan ne abin da yake damun jam'iyyar APC
Ba mu da wata rigima, ina tabbatar maka ba mu da wata rigima a cikin jam'iyyar APC. Yanzu ma mun ƙara ma jajircewa, mun ƙara haɗin kai, mun ƙara gano matsalolinmu, ina tabbatar maka. Kuma za ka gani, za su gani a zaɓuɓɓuka masu zuwa.
Yanzu jam'iyyar da kuke zargi ita ba ta da suna ne a jihar Kano?
A'a, ka je ka bincika mana, kasa kai ɗan jarida ne, ka je ka ce suwaye ƙananan ƙananan jam'iyyu, za ka ji wani zai gaya maka ai.
To idan APC ta bincika ta gano cewa wancan abu ba Haladu Gwanjo ba ne, wani ne daban, wani mataki za ta ɗauka a kansa?
To ai mun riga mun bincika, duk iya EXCO ɗinmu na mazaɓar Ganduje guda 27 ɗin nan sun zo sun ce ba su ba ne. Ko an nuna mana hoton waɗanda suka je suka yi wannan abun, ba mu san su ba, ba su san su ba, ba daga Ganduje, mazaɓar Ganduje suke ba. To ya zami? Ai kawai shikenan sai mu kai su ƙara, sun yi impersonation, sun yi sojan gona, ƙara za mu kai su waɗannan mutanen.
Amma honorable, rahoton da ya zo mana shine cewa uwar jam'iyyar APC ce ta gaggauta kira, tunda ai mun ji a matakin maza a karamar hukuma kai sun dakatar da shi wannan Haladu Gwanjo da kuma waɗanda suka yi wannan abu.
Ba gaskiya bane, ba gaskiya bane, ba a yi wannan abu.
Shi shugaban jam'iyya To shugaban jam'iyya na mazaɓa na karamar hukumar Dawakin Tofa da ya ce sun dakatar, ya aka samu karafkiya?
Kirkira aka yi. Ba gaskiya bane, ba a yi haka ba. Shi sunansa Ahmed Muhammad Koko, bai yi wannan abun ba, bai ma sani ba, ballantana ma ya dakatar da wani.
To dama
da ba wani ɗan jam'iyyarsa da i laifi, ballantana ya dakatar da shi.
Sai a ce abin mamaki, kafin wannan lokaci APC shugabanninta kenan dama sun rabu biyu a Dawakin Tofa, da wani ɓangare ne da ɓangaren wancan da suka yi da'awa da kuma wannan?
A'a, babu, ba wanda i da'awa, kawai makareta ne suka je suka kirkiri labari wanda babu shi.
Bayan ɓulla wannan
Amma kai ɗan jarida ne, ka je ka bincika ka ji yadda maganar take.
Dama labarin da ya ishe mu shine an dakatar da shi Haladu Gwanjo da kuma waɗancan mutum shida wata shida.
Ba gaskiya bane. Ba gaskiya bane, kirkira kawai aka yi, ba wannan magana.
Me kiranka ga 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano?
Shine ko su zauna lafiya da kowa da kowa, kuma su tabbatar da cewa ƙarerai irin wa'annan gaba ma ko gobe ko jibi za su ga dubun irin wa'annan. Mu dai kar mu yi kowa sharri, kar mu nufi kowa da sharri, kuma in Allah ya so ya da sharri zai koma kansu. Don haka mu haɗa kai, mu cije, mu daure.